Sai malam mai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ce, "Malam, wallahi ina son ka dan Allah."
Allah da kake so na don shi, ina roƙon Allah ɗin ya so ka.
Ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce, iyana ne ta samu jarabawa na rashin lafiya, wato rashin lafiyan aljanu, tun tana da shekara 1 da wata 3. Gashi yanzu ta kai shekara 5 da wata 8. Mun yi magani, mun yi magani, amma Allah bai sa an dace ba. Abin sai karuwa yake yi, har ya kai ga sun riƙe sashin jikinta. Malam, tambaya ta ita ce, me ya kamata na yi na neman magani a shari'ance? Don Allah a taimaka a amsa mun. Na gode, daga masoyinka Abubakar daga Kontagora, Niger State."
Shaikhul Islam rahimahullah da kuma Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai al-Hafiz, a sharha na Fathul Bari na Sahihul Bukhari na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahihul Bukhari, a volume na 6, namba na 410, ƙarƙashin hadithi da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi yakan yi addu'a wa Alhassan wal Hussein, wanda Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo shi a hadisi na 3317, wanda annabi tsira da tabbata a gare shi ke cewa yana neman tsarin Allah wa Alhassan wal Hussein da wata addu'a muhimmiya, shine cewa ana karanta wa yaro: "A'udhuka bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma." Ibnu Hajar al-Asqalani al-Hafiz rahmatullahi alaihi da ya zo ƙarƙashin hadisin sai ke cewa wannan iya daga cikin mafi ingancin addu'a da za a riƙa wa yara ƙanana waɗanda ake nema musu kariya daga aljanu ko shaidanu. Riƙe addu'ar a'udhu bi kalimatin lahil tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ana iya karanta wa yaro a tofa a hannu a shafa a jikinsa. Ana iya karantawa a ruwa a bashi ya sha. Addu'a ta biyu da ke da muhimmanci shine yawan karanta musu Falaki da Nasi, qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas, Suratul Falaq da Suratul Nas. Dogaro da hadisi na Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 2000, Falaki da Nasu yake karantawa inda yana neman tsarin Allah. Waɗannan kula'uzai ɗin da muke gani suna da matuƙar albarka wajen kare mutum daga sharrin aljanu, sharrin shaidanu, cututtuka da yawa da ba a san asalinsu ba. Idan yaro ƙarami ne, ana iya karantawa a tofa a hannu a shafa masa, ana iya karantawa a ruwa a bashi ya sha, a kuma shafa a jikinsa ruwan. Duka waɗannan suna da muhimmanci. Kamar ta farko da annabi ke karanta Alhassan wal Hussein da ke cikin Bukhari na 3317, sai ce ita ce addu'ar da hatta babanmu Annabi Ibrahim yake tofawa wa Isma'ila da Ishaqa. Wato ita addu'ar ta annabawa ce ga baki ɗaya, ita ake yi. So waɗannan a riƙa yi, insha Allahu ta'ala yarinya muna fatan za ta samu lafiya. Muna addu'a Allah ta'ala ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Muna roƙon Allah da sunayen sana Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya ba wannan yatta mu lafiya. Dukkan wani wanda yake da mara lafiya, musamman daga cikin 'ya'yanmu, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya sa kafara ne kuma zakkan jiki ne. Yana da matuƙar muhimmanci gida kuma a tabbatar ana yawan playing Suratul Baqara, ko da a ƙasar ne a wannan gida, ko kuma yawan karantawa da baki, da kuma addu'o'in shiga gida da fita gida. Idan mai gida zai shiga gida, ya yawaita yin addu'o'in shiga: "A'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa." Yana da matuƙar muhimmanci. Allah ko kuma mutum ya ce: "Allahumma bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adalla udilla adalla udilla adlama udlama aw ajhala aw yujhala alayya." Wannan lokacin fita a gida kenan. Wannan addu'o'i suna da muhimmanci na shiga da kuma lokaci na fita da kuma makamantansu, duk wanda suka sawaka suna da muhimmanci. Allah ta'ala ya bata lafiya. Ina ga sai mu dakata nan, ko da ke ka ce ya isa daman ko to, wallahu alam. Bismillah aramma.